Jama'a barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da Drumbeat News sashen Hausa na muryar Burtaniya. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna labarai daga marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Maryamu, littafi na ɗaya, wacce Bilkisu Salisu Funtuwa ta wallafa, ni Zainab Abdullahi Raji zan karanto. Mun tsaya ne a daidai lokacin da Maryamu ta ce, duk surutai da hayaniyan da ke faruwa a ɗakin mama ba su dame ni ba, saboda matsalolin da suke gabana sun wuce wannan. A domin na san alamomin balaga a yanzu, domin duk wani alamar balaga sun fara bayyana a tattare da ni. Don haka sai na ji cewa babu wanda nake ƙauna sama da Garba. Don tsananin ƙauna da sha'awar da nake wa Garba shi ke ɗeba ta a yanayin yanzu. Duk zage-zagen da mama take yi tamkar zuga. Domin ɗanta Tahir kwata-kwata baya burge ni, Garba nake ƙauna. Har ƙarfe 12 na dare ban ji motsin Tahir ba. Domin na yi niyyar sanar da shi ba ni ba aurensa, Garba nake so. In ma kashe ni za su yi sai dai su yi. To har ƙarfe 3 ban ji motsinsa ba. Ni kuma na san a wannan dare ba zan iya rintsawa ba. Me zai faru? Ashe cikin dare ya dawo, ya bi ta ƙofar waje zuwa sashen Alhaji. Ya gama abin da za su yi da Alhaji, ana ta kiran sallar asuban fari. Ya ja motarsa ya koma Dutsen Ma. Na kammala sallar asuba na yi sallama. Na nufi zaure da sauri wayan isko Tahir. Amma babu Tahir sai Garba tsaye. Shi ma ɗin ya shirya cikin manyan kaya sai ƙamshi yake. Na ce ina kwana? Ya amsa min da ƙyar a lokacin da ya ƙarfin hali ya dafe bango. Na ce ina yaya Tahir? Ya ce ya koma Dutsen Ma. Ni ma alƙawari ne sai na ganki kafin in tafi can Dutsen Ma. Kin san a yau za a ɗaura muku aure? Fuskar Garba ta canza yanayi. Ruɗani da damuwa duk suka bayyana. Na dira ƙasa na zauna ban ce komai ba. Ya ce sai haƙuri Maryam. Na gode ƙwarai da kika bani haɗin kai har kika ji sirrin zuciyata. A koda yaushe a shirye nake in taimaka miki. Hakanan kowace irin mata na aura, kada ki haɗa matsayinta da naki a zuciyata. Na yi miki alƙawarin addu'a a kullum. Allah ya sa ki cimma alheri a rayuwarki. Na fashe da kuka. Wai ni ka ki faɗa min yadda aka yi Garba? Ya ce eh to, a jiya bayan ya dawo ya sanar da ni cewa a can ɗin ma Baba Isa bai ba shi goyon baya ba. Sai dai ya nuna masa cewa lallai Alhaji na nan gidan shi ma yana son ya ga kin aure shi. Don haka ya dawo wajen Alhaji ya nemi amincewarsa ko kuma ya rubuta masa a rubuce cewa ya ba shi daman ya ɗaura muku aure. Sannan Baba Isan zai tara malamai yau da ƙarfe 10 na safe za a ɗaura. Na fashe da kuka sosai na ce, ba zan yarda ba, yanzu za ni Dutsen Ma. Garba ya ce ki yi haƙuri, aure muƙaddari ne, kuma a gaskiya ba zan so a tozarta Tahir ba. Domin wallahi a jiya yadda ban yi bacci ba haka nan shi ma. Sai na rinƙa cewa, ke kin fasa aurensa saboda ni amininsa na ƙud da ƙud? Idan muka yi masa haka, sai amana ta tambaye mu. Ina son ki yi haƙuri Maryam. Allah kaɗai ya sanan auren. Kada ki damu da fitinar uwar mijinki. Allah zai ji ƙanki. Koma gida kada wani ya san abin da ke tsakaninmu. Yanzu za ni can Dutsen Ma. Na yi ma Tahir alƙawarin sayan goron aurenku. To kin ga ba ki min alƙawarin ba za ki taɓa tsanata a ranki ba. Don kin ga na yi aure nan gaba. Ya ce saboda me zan tsane ka? Ya ce wai ko za ki ɗauka na canza ra'ayi ne game da ƙaunarki a raina? Na ce ai namiji an ce komai tsufan mace in ya ce yana son ta har abada ba zai daina ba.
Na koma ɗaki na buɗe wani sabon babin kuka. Ban ankara ba na ji rediyon ɗakin Hajiya Balaraba an fara labarun ƙarfe 10:30 na safe. Ƙila yanzu an ɗaura auren kenan. Ƙarfe 12 saura na safe. Ina nan cikin kuka ina jin sallamar matar Baba Isa, Gwaggo Sabuwa. Ta shiga ɗakin Hajiya Balaraba, aka ringa shiga ana gaishe ta. Zuwa can ta miƙa masu goro a leda ta ce, "Ga wannan in ji baban yara Isa. Ya ɗaura auren Maryam da Tahir." Wai wai wai! Mama ta tashi da fitina. Ta aiki Jamilu ƙofar gida maza ya kira mata Tahir. Mama yana wanka. Yana fitowa ya shiga ta ce, "Daga yau na yafe ka. Ga Maryam sai ka ɗauke ta ku bar gidan nan. Kada ka yi zaton za a yi bikin kamar yadda aka yi na 'yan uwanka. Haka nan ba ni babu kai. Ba ruwana da zuri'arka. Ba na son muddin ina duniya ka zo gidan nan, balle ka zo min da wata aba wai matarka Maryam." Daga Tahir har Gwaggo Sabuwa da Hajiya Balaraba ba mai iya ba wa mama haƙuri a yadda ta haukace. Gwaggo Sabuwa ta fiddo ni daga ni sai riga da zani babu ko gyale. Ina kuka kamar na fitar rai ta saka ni cikin motar Tahir. Ya kwaso sauran kayansa ya watsa a motar. Har muka isa Dutsen Ma kukan ne nake yi. Tahir bai ce komai ba. Idan Gwaggo Sabuwa ta bani magana nakan ɗan yi shiru in huta. Sannan kuma in ci gaba da yin kuka. Kwanan mu ɗaya a Dutsen Ma, Baba Isa sai mun turmi 8 ya kai aka ɗinko min. A ranar na ɗaura. Ya yi mana faɗa, amma yawancin faɗan na Tahir ne. Ni kam sai yanzu har yanzu ban daina kuka ba. Gwaggo Sabuwa ta ce wannan kukan ya zarce na amarci. Lallai Tahir akwai wani abu a baya. Tahir ya ce, "Gwaggo ina jin bai wuce maganar mama ba." Gwaggo ta ce, "To ai sai haƙuri, tunda Allah ya haɗa ki da ɗan uwanki. Sai ki shiga roƙon Allah ya sa ya zamto miji mai adalci." Tahir ya ɗauko ni a motarsa. Daga Dutsen Ma muka nufi inda yake aiki a Bauchi. Sai bi ta hanyar Kano domin ta fi sauri. Na lulluɓe kaina na jingina da marfin mota. Na ci gaba da buɗe sabon babin kuka. Tahir ya ce, "Wai menene na kukan? Idan duniya da gaskiya ma Maryam, ai ke mai bani haƙuri ce. Yanzu me kike so in yi? Ko kina so a ce na sato ki ne? Ba na son wannan koke-koken, don Allah ki daina." Ban daina ba har muka isa Kano. Ya saki signal ɗin motarsa. Kwanar unguwar gidan Garba da ke Sharaɗa ya yi hon, mai gadi ya leƙo ya buɗe. Ya ce, "Yallaɓai, barkanku da zuwa. Amma yanzu mai gida ya fita siyan jarida. Na san ba zai daɗe ba." Muka shiga ya ajiye ni a falo ya zarce kai tsaye kicin ya fiddo abinci ya ce, "Bismillah ga abinci." Kallo ma bai ishe ni ba balle in kula abincinsa. Ya miƙe yana faɗin, "Za ni kasuwa. Idan Garba ya zo ki sanar da shi." Bayan tafiyarsa da 'yan mintoci na shiga kewaye na yi alwala. Na fito na yi sallah. Na kammala kenan na koma bisa kujera ina zaune. Na zuba wani hoton Garba ido. Na ce da yanzu ina nan hankali na kwance. Sai wasu sabbin kwalla suka ci gaba da zuwa min. Garba ya sallama. A hankali ya shigo. Na ɗago kai na amsa masa sallama. Ya zo ya tsaya a gabana ya ce, Don Allah don Annabi Maryam, ki yi haƙuri. Aure fa da Tahir an riga da an gama. Babu mafita yanzu, dole sai haƙuri. Ko kin matsa wa kanki kun rabu, bani da halin aurenki. Haka nan za ki sake tsunduma kanki a wata fitinar ne. Kwanciyar hankalinki shine zaman ku lafiya da Tahir. Ya miƙe ya nufi kicin, ya ciko faranti da abinci, ya zo gabana ya zauna dirshan, ya dube ni ya ɗaura fuska ya sha ya ce, "To ga abinci nan, bismillah." Na ce, "Ni na ƙoshi." Ya ce, "Maryam, in har da gaske kin damu da ni, hakanan na isa in faɗa miki magana ki ji, to ki ci abincin nan. In ba haka ba na san matsayina." Na shiga ci kamar cokali 5. Na ga kai na dube shi, ya yi tagumi yana kallo na. Ya ƙara tsuke fuska ya ce, "Menene wannan? Kin san ina ƙirga ko cokali nawa kika ci?" Ya ɗaga yatsu 5. Na ci gaba da ci, ba don komai ba, don darajar Garba da girmansa a idona. Tahir ya shigo ya same mu yadda muke, ya ji daɗi, ya shiga murmushi ya ce, "Shikenan Garba, ka zama yayan Maryam, na zama mijin." Suka ƙyalƙyale da dariya. Tahir ya ce, "Al'amarin mata da wuya yake. Wallahi tun ranar da aka ɗaura auren nan ban samu kwanciyar hankalin yarinyar nan ba. Shin ni a zatona na yi tsammanin za a ringa baiwa magana game da zarafin da mahaifiyata ta ci min a kanta." Garba ya miƙe tsaye, ya yi ‘yar tafiya zuwa wajen taga. Ya ɗan janye labulen tagar, haske ya ƙara bayyana a falon sannan ya ce, "A nan kuma ka yi magana, kuma ka saki layi ka canza zancenka. Abin nufi ka ce al'amarin mata da wuya. To wannan ita ce amsar maganarka, shaƙiƙiya. Saboda haka daga kai har Maryam haƙuri ne naku. Yanzu zama da juriya ya zamo maku dole. Domin wannan aure naku daga Allah yake. Duk wani ɓatanci da aka yi maku a baya ya zama tarihi. Ina so ke Maryam daga gidan nan ku buɗe sabon babin rayuwa ke da Tahir. Ku amince ba ku taɓa son wani abu a duniya ba. Ku riƙe junanku da gaskiya da amana. Insha Allahu alheri zai rinjaye ƙarshen rayuwarku. Ke kaɗai za ki iya kwantar wa Tahir da hankali." To jama'a, a nan za mu dasa aya. A shiri na gaba za mu ƙara daga inda muka tsaya. Za ku ji shin ko Maryam za ta kwantar wa Tahir hankali ko yaya zaman auren zai kasance a gidan Tahir da Maryam. Sai a shiri na gaba za ku ji yadda za mu ƙara. Drum Beat News sashen Hausa na muryar Burtaniya ta kawo muku. Ni Zainab Abdullahi Raji nake ce da ku kasance lamu lafiya.